A ɗan buɗa mana baya kaɗan.
Dukkan wanda ba shi da aiki ya bar ɗan jarida nan. Ku bar ɗan jaridan guri da Allah.
Ai guda me kake a gurin kana ganin mutane kata kata nan.
Zo ɗan Hizba, ɗan ƙaramin nan ya zo.
Ɗan ƙaramin nan.
Ɗan Hizba ƙarami ana kiran ka.
Zo nan.
Ka hankali bai sa ga malam.
Shiga cikin rami.
Ina ɗauko guda. Malam mai tauhidi.
Malam mai tauhidi.
Sa hannunka.
Malam mai tauhidi, hannu bibbiyu za ka sa. Hannu bibbiyu.
Kai ma taɓa kai yaron ta.
Amma kai ma ka taɓa ɗan Hizba.
Bismillah.
Kai abun nan. Kalli. Dan matsa kawai, tunda ne daga baya sai ka gyara.
Sa a can.
Tauhidi, ka ɗan ɗago kanka.
A'a, daga waje. Daga waje. Kama.
Ai da ya bari ka mesin ɗin, daga baya sai ka gyara.
Ta wurin.
Yayi ko?
Ka ɗan dago kanka, ka ɗan dago kanka.
Dago kanka.
Nan kaga. Yawwa, masha Allah. Abdul, sawa malam.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 3 ga watan 4, 2024. Da izinin Allah da horewarsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa, a yau muke sanya harshashi na fara ginin wannan katafariyar makaranta wacce za a gina ta domin wato ci gaba da ilmantar da waɗanda suka shiga addinin Musulunci a shashin mata. Ko a wannan azumi mun samu waɗanda suka shiga addinin Musulunci sun kai nawa? Sun kai wajen 15 waɗanda suka karɓi addinin Musulunci a watan nan na Ramadana daga gurare daban-daban. Ko muna nan da su da yawa, za su kai nawa waɗanda ake da su a ajiye?
70 da wani ‘yan kai.
Ana da wajen 70 da an kai, duk mata ne waɗanda suka karɓi addinin Musulunci. Waɗannan akwai buƙatar mu ilmantar da su addinin, mu koya musu sana'a, sannan kuma mu kula da ci gaba da rayuwarsu. Insha Allah wannan makaranta da aka assasa makaranta ce mai bene. Akwai plan ɗin da an zo da shi, za mu ga yadda plan ɗin yake. Za a yi gini ne wanda zai zama sama da ƙasa, akwai hall, akwai ajujuwa, akwai ofisoshi. A wajen hall ɗin kuma akwai gurin da za a dinga koyar da sana'o'i ga waɗanda suka karɓi addinin Musulunci. Don haka da izinin Allah muna ƙaddamar da fara wato ginin wannan fili wanda Hajiya Ladi Sale Gani Gani ta bayar waƙafi ga mahaifinta Alhaji Sale Gani Gani a wannan unguwa ta Kumbiya Kumbiya a cikin wato birnin Gombe, a kuma wannan jiha ta Gombe. Da haka muna godiya ga duk waɗanda suke ta aiko da tallafi da gudunmawa na kuɗi da gudunmawa na kayan aiki da waɗanda suka saka dabararsu da hikimarsu domin a ga cewa an yi nasara. Ko muna fata insha Allahu da taimakon Allah da horewarsa, sannan da kuma gudunmawar da al'umma za su bayar, za a iya gama wannan aiki cikin ƙanƙanin lokaci. Mu zo ko mu commission mu buɗe wannan guri a ci gaba da ilmantar da addinin Musulunci ana yaɗa shi. Saboda haka muna fata da wanda suka zama sila, da wanda suka bayar, da shi wanda aka yi waƙafin da sunansa, da ita Hajiya Ladi da zuriyarta, da kuma ɗan uwan ƙanin mahaifiyarta, da sauran waɗanda suka shige gaba, Alhaji Ibrahim Sale Gani Gani da sauransu, muna fata. Ga kuma Malam mai tauhidi ma daga Bauchi ya zo saboda murnan wannan abu aka sa. Malam mai tauhidi ya taso tun daga Bauchi, ya zo domin ya zo shi ma ya zama an assasa wannan abin alheri da shi. Saboda haka muna godiya ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa.
Da makota da 'yan uwa da abokan arziki da wanda suka ƙarfafa gwiwa har aka kai ga wannan nasara. Muna fata duk taron ladan da Allah ya tanada ma waɗanda suka taimaka addinin Musulunci, aka assasa ilimi, domin addini ana assasa shi ne akan ilimi da sana'a. Ya za mu ga Nana Aisha mai, Nana Khadija mai arziki ce, Sayyidina Abubakar mai arziki ne, sai manzo Allah ya zo da ilimi, sai aka amfani da kuɗin Khadija da kuɗin Abubakar da ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka assasa musulunci. Da haka addini sai da kuɗi, sai da ilimi. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, harka ilimi ce. To kuma dole mutum ya karɓa addinin Musulunci, ba za a bar shi ba a koya masa musuluncin ba, sannan ko ba a koya masa sana'ar da zai dogara da kansa ba. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a mizani, Allah ya wanzar da wannan wato ainihin waƙafi, ya sa albarka a cikinsa. Kafin ba malam mai tauhidi dama ya ɗan ce mana wani abu, ga shugaba Dr. Muhammad Lawan ya ɗan gabatar da jawabi yadda wannan project zai tafi da kuma hanyoyin da za a ci gaba da bayar da gudunmawa da taimako da account number ɗin da za a dinga saka gudunmawa. Wanda kuma yake so zai ba da kwano ko dutse ko rodi ko kuma zai ko siminti ko yashi ko dutse ko katako ko ruwa, komai mutum zai yi, ko kwano, duk abin da ka shirya ka bayar. To ga Dr. Muhammad Lawan zai faɗi hanyar da zaka kawo wannan abu wanda zai iso wannan guri cikin gaggawa.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda malam ya cikakken bayani a game da wannan makaranta, ko wannan makaranta da ake shirin ginawa. Alal haƙiƙa dama can muna da makaranta wanda muke karantar da wato sabbin musulunta mata. Mun fara da matan da ba su fi guda, ina jin, 12 ba. Ana tafiya, ana tafiya, makaranta ta zama tana da ɗalibai mata zalla sun kai kusan 500. Domin abin da ya faru shine waɗanda muke karantarwa sabbin musulunta suna zama a cikin gidajen 'yan uwa. To sai ya zama na cewa akwai wata wacce ta yi karatu, sai tana yin gyara ma waɗanda ta samu a cikin musulunci ɗin. Sai suna mamaki, sai suka ce su ma suna son shiga wannan makaranta ɗin. To sai zama na makarantar bayan sabbin musulunta akwai waɗanda suke tsoffin musulunta ma a ciki, ɗalibai sun kai kusan 500. Inda muke kuma makaranta ne na gwamnati, muna ɗan maleji ne. To amma yanzu samun wannan, kamar yadda dama malam bayani, akwai plan ɗin. Su waɗannan mutanen social media sun ɗau plan ɗin. Ina ga ƙarshen bayanin malam ya kamata su turo wannan hoto ɗin. To wanda akwai account number wanda yake na da'awa. Idan an turo, babban abin da muke buƙata shine duk wanda zai turo kuɗin a wajen comment ya nuna cewa Islamiyya, don a samu bambanci. Ko a ce, afuwa, a ce makaranta, ko a ce Islamiyya, ko a ce makaranta. To mun san wannan account ɗin na wannan makaranta ɗin ne. Kuma idan aka yi wannan makaranta, wato kamar yadda malam ya faɗa, dama can muna koyawa waɗanda suka musulunta nan sana'o'i, sana'o'i dai daban-daban. To a cikin tsarin wannan ɗin ma akwai wuri na koyar da sana'a. Idan sun musulunta su samu ilimi, su samu kuma sana'a. Sannan kuma bayan haka ma akwai karantar da su da muke yi wajen zamantakewa na aure, wanda akwai mata da suka ƙware akan wannan fanni ɗin, wanda zai zama na cewa ana karantar da su kafin su yi aure, duk wani ladduba da abubuwa da ya kamata a aure, to mukan karantar da su. Shi yasa duk wanda ya dace ya samu wanda ta samu wannan training ɗin, to ba zai so ya ƙara wata ba in ba wannan ɗin ba. A saboda haka yanzu muna da wanda suke ƙasa sun kai 70, wanda aka samu a cikin Ramadan kuma a Ramadan ɗin nan sun kai 20 da wani abu. Don wanda muka ce 15 ɗin waɗanda suka musulunta a masallaci ne kawai, amma akwai wanda suka musulunta a ofis. Yanzu muna da sun kai kusan za a ce 100 ba kaɗan. To saboda haka da duk wasu mazaje su yi ƙoƙari su samu waɗannan tarbiyya da ake koyar musu, insha Allahu ba za ka ce ba za ka ƙara ta gaba ba sai ita ɗin, musamman ga wanda yake da ƙwaya ɗaya ko biyu kawai.
Sai malam mai tauhidi, daga nan sai wakilin.
Malam mai tauhidi, bismillah.
To ni bayanin da nake da shi, na zo ne saboda nuna farin ciki na, saboda Bauchi Gombe duk waje. Duk abin da aka ce na Allah an yi a Gombe kamar an yi a Bauchi. Shi yasa nace zama bai same ni ba. Kuma shi Malam Daurawa yana daga cikin malaman da nake ƙaunarsa don Allah. To sai na ga shi ne kuma akai. Nace to zan zo yau saboda in samu in yi hannu da Daurawa, in gan shi. Saboda haka har ma na ɗebo ‘'ya'yana na ce su zo, ku zo, ku zo, saboda ku zo ku shafi albarka.
Ina Abubakar?
Mai tauhidi bataliya gare shi. Ina Abubakar? A'a. Malam mai tauhidi ashe bataliya gare shi. Masha Allah. Allah ya musu albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Iya jawabi na kenan.
Sai wakilin ita Hajiya Ladi.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna farin ciki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan rana. Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya zo ya assasa wannan makaranta ta koyar da addinin Musulunci. Ni dai wannan rana ina ganin ta daidai ne da ranar mutuwata, domin wannan abu mun jima muna nema Allah ya yi shi, Allah bai yi shi ba sai bana. Babu abin da za mu gaya wa malam sai dai mu ce Allah ƙara malam basira, Allah ƙara malam lafiya, Allah ƙara malam jagora, Allah ya albarkaci zuriyansa. Abin da ya bari shi ma in baya duniya, Allah ya sa abin da ya bari shi ma su masa abin da yake wa mutane. Wannan ɗawainiya da ya ɗauka na bayin Allah a Najeriya, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana da basira da ɗaukaka, da kuma ƙara masa haƙuri. Dan aiki na shugabanci sai ka zama mai haƙuri. In baka yi haƙuri ba, ba za ka iya shugabanci wa mutane ba. Akaramakallah, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya wadda ba za ta misaltu ba. Shi kuma wannan bawan Allah muna masa fata Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa gani gani, Allah ya sa yana makwanci mai kyau. Wannan abun da aka yi niyya kuma Allah ya kai lada gare shi. Allah kuma ya sa yadda aka fara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen ginin lafiya. Muna kuma roƙon abu ɗaya zuwa biyu. Akwai mutane wadda suke zaman 'ya'ya a wajensa. Za mu sanar da su ga abun alkhairi da Hajiya Ladi ta dasa. Za mu kuma gaya musu duk abin da ya kamata su yi na daraja da mutunci a matsayinsa na ubansu kuma za su yi. Irin su tsohon gwamnan Bauchi, Alhaji Ahmed Adamu Mu'azu, Walin Bauchi. Irin su gwamnan Gombe mai ci yanzu, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Irin su Muhammadu Danjuma Goje, irin su MA Alhaji Abubakar, tsohon gwamnan Bauchi. Duk waɗannan suna zaman 'ya'ya ne a wurinsa. Kuma muna tabbatar muku cewa idan suka ji wannan abun, kowa zai hoɓɓasa ya kawo gudunmawansa domin ya ga cewa an kai gaci in Allah ya yarda. Kuma za mu sanar da su, kuma za mu gaya musu. Insha Allah za ku ga abin da za su yi a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai Alaramma ya karanta mana Qur'ani.
Malam, a karanto account.
Eh, Alaramma zai karanta mana Qur'ani mai girma. Eh, akwai wani abu ne?
A matsayin Ni makwabci ne.
Makwabci.
Wannan gidan Wannan gidansa ne.
Na gane.
Ga gidan mahaifina, amma da na zauna a nan gidan. Wannan gida nawa ne.
Bismillah.
Wanda ya
Bismillah, malam ya
Bismillah, malam.
Mai farin ciki, wannan al'amari da aka dasa shi, muna fata ya zama na farko ba zama na ƙarshe ba.
Sosai.
Ina fata Allah sake buɗa mana irinsa a cikin ƙungiya ƙungiya.
Amin, amin, amin.
Addu'a zan yi kuma magabatan mu, Allah ya ji kansu da rahamarsa. Inda malamai suke ɗaukar ɗawainiyar al'umma, Allah saka mana da mu da su aljanna ta Firdausi rahamarsa. Alhamdulillah, malam, Allah ƙara sutura, Allah ƙara sutura.
Okay, a gyatumarku an ce ta rasu. Allah ya ji kanta, ya ji kanta, to Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Alaramma, bismillah.
Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.